الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faruwa a Najeriya ya yaɗu social media, ya shiga ko ina da ina, mutane sun samu labari cewa wani daga cikin malaman ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ya zo da wani salo na wayo da zamba cikin aminci na yaɗa sufanci da kuma rusa katangar da take tare tsakanin wato ahlus sunna, masu tauhidi, masu kaɗaita Allah, waɗanda suka fahimci addini gwargwadon ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma su 'yan ɗariƙa, da kuma su 'yan ɗariƙa, da kuma yanda suka fahimci addini a baibai. To ya lura cewa matuƙar akwai katanga tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a, akwai katanga, akwai shamaki tsakanin ahlus sunna da mushrikai masu bautar shehunnai, masu miyagun aƙidu, in dai akwai wannan katangar, to babu shakka ahlus sunna za su ci gaba da kasancewa cikin aminci, za su ci gaba da kasancewa cikin aminci, hatta awam ɗinsu, gama garin ahlus sunna duka za su ci gaba da kasancewa cikin aminci. Yaushe? Matuƙar akwai wato shamaki da shinge tsakanin ahlul haqqi da ahlul batili. In dai akwai shinge, akwai shamaki tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, to wannan zai taimaka wa masu gaskiya su ci gaba da kasancewarsu akan gaskiya. Domin an ce lalatacciyar albasa guda ɗaya in aka sa ta cikin wato buhu mai kyau, buhu ɗaya na albasa, na fata muna fahimta, aka ɗauki ruɓaɓɓiya guda ɗaya aka sa, zuwa da safe sauran me? Sauran duka sun riɓe. Zuwa da safe sauran duka sun riɓe. To shine shi wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya da ke ya raina wa sauran abin nan ɗin hankali, yana ganin shi mai wayo ne. To shine yake so ya yi wa ahlus sunna arewacin Najeriya zamba cikin aminci. Yana so ya nuna musu shi mai wayo ne. Qad arafa kaifa yu'kalul katif, arafa kaifa yu'kalul katif. Wato yana so ya nuna musu cewa ya san makamar aiki kuma ya san hanyoyin yaƙi. Ya za a yi yaƙi ahlus sunna a arewacin Najeriya? Ya za a yi yaƙi karantar da tauhidi a arewacin Najeriya? Sai ga mataki na farko shine a rusa katangar da take yin shamaki, katangar da take raba ahlus sunna da 'yan bid'a, katangar da ta raba mushrikai da masu tauhidi, a fara rusa ta a gauraya. Ina ba da muna fahimta. Idan aka rusa wannan katanga, to babu shakka wannan shine mashiga mafi kyawu ta rusa karantar da tauhidi a arewacin Najeriya, ta rusa aƙida ta ahlus sunna a arewacin Najeriya, da kuma juya tunanin mabiya, musamman awam ahlus sunna, mabiya awam cikin ahlus sunna. Ta ina zai samu aminci daga mutane su saurare shi har ya canja musu tunani daga tunaninsu na alkitabu was sunna, ya canja musu tunani, tunaninsu ya koma fikir sufi? Me matakin farko? Su fara aminta da shi, su yadda da shi.
Tunda dai sun yarda da waɗannan malaman nasu, to ya raina malaman, ya raina su malaman nasu da ake kira Ahlus Sunna ɗin arewacin Najeriya, ya raina su, ya raina tunaninsu, ya raina hankalinsu, ya raina hangen nesansu, saboda abin da ya gani a cikin al'amuran karantarwarsu. Ya gane cewa kwata-kwata ba su san ƙimar abin da suke jingina kansu zuwa gare shi na sunna ba, ba su san mutuncin sunna ɗin ba, ba su san tsadatta ba, ba su da kwaɗayin kaɗai karantar da ita, ba su da kwaɗayin yaɗa ta cikin al'umma. Sun koma ma wasu sun zama 'yan kwamedi ma a cikinsu, daga labarun ban dariya sai labarun mata da aure. Sun manta ƙimar abin da suke jingina kansu gare shi na sunna. To shine shi wannan ɗan ɗariƙa da ya ga haka sai ya raina su. Da ya raina tunaninsu, ya raina hankalinsu, shine ya yi musu tayin sa amsa masa wannan kiran a rusa katangar da take tsakanin shirka da tauhidi, a rusa shamakin da ke tsakanin Ahlus Sunna da 'yan bid'a, a ba da dama a cakuɗa, don ya san in aka cakuɗan shi zai yi riba, shi zai kwashi mabiyansu, don ya san yana ganin su ala gafla, ya gan su gafalallu, sun gafala game da karantar da aƙida, sun gafala game da sanin menene tushen addininsu da aƙidarsu. To wannan gafala da ya gansu a ciki, da ya gansu cikin gafala da sharholiya, ba su san muhimmancin addininsu ba, ba su san ƙimar abin da suke ɗauke da shi ba, shine shi wannan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yi musu tayin, to ku zo mana da Allah a rusa ma katangar da take tsakaninmu da ku. Ku zo mana a rusa katangar alwala'u wal bara. Ga tayi, tunda dai kun lalace, har lalacewar taku ta kai haka, to bari in gwada in ga za ku karɓi wannan tayin, ku zo mana mu rusa katangar alwala'u wal bara da ke tsakanin ahlul haqqi da ahlul batil. Saboda ni tunda ake ma sufi a Najeriya, ni ban taɓa ganin sufi mai haɗarin irin wannan sufin ba. Shi wannan sufin da nake magana na ɗariƙar Tijjaniya, mai wannan jagorancin rusa katangar alwala'u wal bara tsakanin masu tauhidi da mushrikai, ban taɓa ganin ma mai wayo cikinsu ba gaskiya irinsa. Na farko, su galibi waɗanda suke jingina kan nasu zuwa ga sunna, abin da ya shige musu gaba shine yawo wajen 'yan siyasa da neman wato abun duniya hannun 'yan siyasa. In kuma sun samu abun duniyan, kowa kansa ya sani kawai. Kun gane? In sun samu abun duniyar, wannan yana tunanin ya sai mota, wannan yana tunanin ya sai gida, wannan yana tunanin ya yi kaza, kowa kansa ya sani in sun samu abun duniya. To amma shi wannan sufin yana amfani da 'yan siyasa ɗin da masu kuɗin arewacin Najeriya, amma sufanci yake ginawa, ɗariƙanci yake ginawa. Kwanan nan ya gama gina jami'a a garin Zaria, university ya gina ta a gidan uwarwa. Ya samu kuɗin gina jami'a a matsayinsa na abin nan na wa yake da suna lecturer ko menene aikinsa? Ai na ya samu kuɗin gina jami'a. Shi in ya je ya samu wajen yan abin nan ɗin masu kuɗin arewacin Najeriya da 'yan siyasar, ce musu yake ga kaza muna so ai mana, kawai dai a yi abin da sunansa. Ƙatuwar makaranta ce da shi kusa da gidana, kusa da gidana, ƙatuwar makaranta hawa uku. Ɗan Zariya ne fa, a Kano. Ƙatuwar makaranta hawa uku, boarding school ta 'yan mata zalla a Hotoro. Makarantu yake ginawa a arewacin Najeriya. To yana son waɗannan sakarkarin da suke kiran kansu malaman sunna, tunda sun zama wawaye, sakarkaru, gafalallu, ba su san abin da suke ba, ba su san ƙimar aƙida da abin da suke jingina kansu zuwa gare shi ba. To shine ya musu tayi, ku zo mana ku amsa kirana a rusa ma 'yar katangar da ta rage tsakaninmu da ku ta alwala wal bara, don in samu daman kai farmaki akan mabiyanku. A rusa katangar da take tsakanin Ahlus Sunna da mushrikai, ya samu damar kai farmaki sosai kan mabiya.
Saboda mabiya su suna hangen nesa ne da malamansu. Ko an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. To su awam Ahlus sunna, Allah sarki, abin tausayi, su waɗannan gafalallun malaman suke kallo a matsayin su ne ƙuduwarsu, abin koyinsu. Kun gane? To suna kallon su, idan suka gansu da wannan sufi ɗin, wannan sufi na ɗariƙar Tijjaniya, idan suka gansu da shi yana murmushi, ana dariya, ana ɗaukan hoto, ana meeting, to za su sake sakin jiki da shi. Tunda har ga malamansu ma suna zaune ana cin tsire da balangu da shi, gashi nan sun ɗauki hoto wajen wani ana ta murmushi, to ashe ma ba wani haɗari ne da shi ba, ashe baya ɗauke da wata aƙida mai haɗari. To sai su mabiya ɗin sai su saki jiki, sai su ba da ‘'ya'yansu cikin makarantun da yake ginawa. Sai a ba da, sai Ahlus sunna ko awam Ahlus sunna sai su ba da ‘'ya'yansu cikin makarantun da yake ginawa, shi kuma sai ya canja musu tunani daga tunanin da aka ɗora ‘'ya'yan a kai na littafin Allah da sunnar Manzon Allah, sai a mayar musu da fikir sufi. Ina fata muna fahimta, wato wani yaƙi ne sunkuru wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya yake shiryawa, sakataren 'yan Tatsine. Ban taɓa ganin wanda ya dage da gasken gaske yake yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowane irin makami irin wannan mutumin ba. Walakinna qaumi la ya'lamun. Amma waɗannan gafalallu ba su san me ake ciki ba. Wai har an samu waɗanda suka amsa masa wannan kira. An samu waɗanda suka amsa masa wannan kiran. Mabiyan da suke ƙarƙashinsu suka yadda da su, suka ɗauki amanar addini suka ba su, idan suka gansu da wannan malamin ɗariƙa na Tijjaniya, shikenan mabiyan sai su kwashi 'ya'yansu su kai makarantunsa. Sai su kwashi 'ya'yansu su kai makarantunsa. Su kuma in suka je wajen 'yan siyasa da masu kuɗi, kowa ta kansa yake yi. In suka je haɗama nema suke kawai a ba su, wannan burinsa ya hau mota, wancan burinsa ya sai gida, wancan burinsa ya fantama. Duniya ce ta rufe musu ido. Kwata-kwata ba su san mahimmancin aƙidarsu ko addininsu ba. Shi kuma ya je wajen 'yan siyasar, ga abin da yake planning. Yana planning ɗin yaƙar da'awar sunna a Najeriya duka, da Afirka ma gaba ɗaya. Saboda in dai ya yaƙi sunna a arewacin Najeriya, to ya yaƙe ta ne a Afirka. Duk wanda ya yaƙi arewacin Najeriya, to gaskiya ya yaƙi Afirka ne. To wannan sufi ne mai wayo. A daidai lokacin da aka samu gafalallun mutane masu jingina kansu zuwa ga da'awar sunna. Wai har ma wai ana tattaunawa, wai kira ga zuwa haɗin kai, ai haɗin kai abu ne mai kyau. Ka duba ka ga, wai dan Allah jama'a, ba na son dai in yi wata ashar ko wani zagi, saboda duk da na san raina ɓace yake, amma zan yi iya ƙoƙari na, ba sai na faɗi wata magana mai zafi. Saboda Allah jama'a, a ce wai mutumin da yake zama a ja masa baki ya fassara wa mutane, wai shine wai zai ɗebi jiki, wai ya tafi wajen waɗannan mushrikan wai da sunan haɗin kai. Mutumin da ko wata ɗaya fa ba a yi ba ya ce ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Ko wata ɗaya ya ce mala'ika Jibril ya san yaushe za a tashi alkiyama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya san ranar tashin alkiyama. Ƙarara ya ƙaryata Alƙur'ani, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Ƙarara ya ƙaryata ayar, ya ce manzon Allah ya san ranar tashin alkiyama, Annabi Muhammadu ya san ranar tashin alkiyama, mala'ika Jibrilu ma ya san ranar tashin alkiyama. Sanin ranar tashin alkiyama ba na Allah ba ne kaɗai. Ƙarara! Amma waɗannan gafalallun suka kwashi riga da rawani da hula, wai aka tafi amsa masa wai kiran wai haɗin kai. Haɗin kai a gidan ko ba na ƙarasa ba? Ba na ƙarasa ba ko yanda ne alƙawari? In cika alƙawari ko? Ba sai na ƙara, saboda Allah wannan shine haɗin kai. Yanzu kai da kake zama a ja maka baki, dama abin da ka fahimci haɗin kai kenan da Allah ya ce wa atasimu bi hablillah. Dama shine ya ce Ahlus sunna su gauraya da mushrikai da tsinannu.
Maƙiya Allah, maƙiya aƙida ta musulunci, maƙiyan Ƙur'ani, ƙazamai, ƙazamai, masu muguwar aƙida gurɓatacciya. Dama wannan shine ma'anar haɗin kan dama da kake fassara wa mutane. To mutane ne lalatattu, gafalallu, kuma wai sunan su wai malaman sunna. To shi yasa sufin da ya raina su sai ya ce bari in musu tayi, bari in musu tayi don samun cikakkiyar damar kwasar mabiyansu. In musu tayi don kwasar mabiyansu. A zo a gauraya ana wa'azi, wai har abin nan ‘yan agaji na ƙungiyar Izala yana tsaye yana magana, ‘yan agajin ƙungiyar Izala suna tsaye a bayansa. Da ya waiga ya ga ‘yan agajin ɗariƙa ne masu farar riga ɗin nan suna tsaye a bayansa, ya juya ce, "A'a, ya haka?" Ya ce a sa dan ‘yan agajin Izala ɗin ma duk a haɗa a tsaya a bayansa. Wai shi wai mai wayo, wai wannan ba ƙauyen ba gidaje, wai wannan ba gidaje, wai ba gidaje irin Makari, ba gidaje ɗan ƙauye wanda bai san komai ba a wayewa, ba komai ba ne, wai shi ne wai har ya ga yana da damar wai ya muku wayo. Gafalar ku ta kai, kai can ku, kai can ku. Wai zai yaƙe ku ya kwashi mabiyanku saboda ku gafalallu ne, tosassu. Ba abin da ke idon ku sai abin duniya, ba abin da kuke nema sai duniya. Ba ku san ƙimar aƙidar ku da sunnar da kuke ƙaryar jingina kanku zuwa gare ta ba. Wai Makari ne yake ba ku wannan tayin kuke amsawa. Makari ke ba ku wannan tayi kuke amsawa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin wannan magana ta haɗin kai da yake yi, ɗan ƙara fankar nan, ɗan ƙara mata gudu. Hakikanin maganar haɗin kai da yake yi shine ma'anar haɗin kai ɗin wannan haɗin kai na Makari, ma'anarsa shine mashru'u muharabatil wala'i wal bara. Kun gane magana gaskiya? Mashru' muharabat alwala'i wal bara. Mashru'u muharabatil wala'i wal bara. Wato shirin yaƙar aƙida ta alwala wal bara. Aƙidar ka kai ahlus sunna, aƙidar ka ta musulunci da manzon Allah ya zo ma da ita, cewa akan imani da Allah za ka yi ƙiyayya da wasu mutane, ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya ciki ɗaya kuka fito da mutum, akan imani da Allah da imani da manzon Allah zai iya zama abokin gabarka. Zai iya zama abokin gabanka. Saboda me? Akan maganar imani da Allah da tauhidi, saboda tsadar tauhidi da tsadar aƙida, wanda kuka fito ciki ɗaya zai iya zama abokin gabarka. Allah ta'ala ya ce, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah ta'ala ya ce in dai akwai imani na gaskiya a cikin zukatan wasu mutane, to wallahi ƙarya ne kaga soyayya da jibinta tsakaninsu da mutumin da yake yaƙar Allah da manzan Allah. Ya za a yi muna gaba? A'a, ai abokin gaba ne. Me yaɗa shirka da kafirci, me aƙidar cewa bai ma yadda inna Allaha indahu ilmu sa'a, bai ma yadda da ayoyin Ƙur'ani ba, me faɗa da ayoyin Ƙur'ani da aƙidar musulunci. Ba a jima ba ya ce bai yadda Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Bai yadda ba ya ce. Ci ƙarya ne, bai yadda ba. Ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Kuma wannan mai yaƙar Allah da yaƙar Alƙur'ani, wannan yaushe zama abun, yaushe zama masoyi a wajen ku? Ƙarya kuke wallahi, ba ku yi imani da Allah ba. Ƙarya kuke. Wallahi maganar Allah ita ce gaskiya, ku ne maƙaryata wallahi.
Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Ta ya za mu haɗu? Ba na ƙaunarka, ba na ƙaunarka, kai ma baka ƙaunata, saboda addinin mu daban. Ni addini na tauhidi, kai addinin ka shirka da bautar shehunnai. Ni addini na sunna, kai addinin ka biɗa. Ƙarya ne, ba soyayya tsakaninmu da kai. Shi yasa duk inda Allah ya ce a haɗa kan, me Allah ya ce a yi? Allah cewa duka a zo a taru akan Qur'ani shine haɗin kai. A zo a taru akan sunnar manzon Allah shine haɗin kai. Amma ƙaryar banza, ƙaryar wofi, a dinga maganar haɗin kai da wanda kai ka san abokin gaba ne ga aƙidarka da addininka. To amma aka ce mutane ne a shararai, mutane ne a shararai suke jagorancin abin, to ba abin mamaki ba ne. Sai dai mu zuciyarmu in za ta kyakkece da baƙin ciki ta kyakkece, in zuciyarmu za ta yage saboda takaici da ciwo, sai dai zuciyarmu ta yage. In hawan jini ne zai kama mu, sai dai ya kama mu. Amma su dai suna jagorancin taya wannan ɗan ɗariƙa cimma wannan manufa tasa ta yaƙar aƙida ta ahlus sunna a arewacin Najeriya. Ya zuzzuba makarantu a ko'ina, ya gina makarantu a ko'ina. Ka je kowane state a arewacin Najeriya ka tambaya ka ce makaranta nawa Makari ya gina, nawa ya gada da ubansa ya mutu, nawa ya gadar masa, me sana'arsa, ina yake da albashin gina waɗannan makarantun. Wato shi mai hankali ne, shi addininsa yake wa hidima. In ya samu dama wajen masu kuɗi da 'yan siyasa, yana karɓa ne ya je ya gina addininsa. Yana kishin addininsa na sufanci, yana yaƙar aƙida ta ƙarƙashin ƙasa, yaƙa ta sunkuru, yaƙin sunkuru. Ya dasa makarantu, ya kafa. Abin da ya rage shine mabiyanku har yanzu suna ƙyamarsa. To bari ya yi amfani da ku ya cire wannan ƙyamar da mabiyanku suke masa. Ɗan abin da ya rage na shinge tsakanin ƙarya da gaskiya, tauhidi da shirka, imani da kafirci, sunna da biɗa, ɗan abin da ya rage na shinge, yanzu ku taya shi a cire wannan shingen, ya yi firi shi da mabiyanku, ya kwasa abin da zai kwasa cikin mabiyanku, ya zuba cikin makarantunsa da yake ginawa a ko'ina a cikin jihohin arewacin Najeriya, a canja musu tunani daga tunanin da kuka koya musu na aƙida ta ahlus sunna da tauhidi, a canja musu tunani, a maida fikir ɗinsu fikir sufi, a maida tunaninsu tunani na 'yan ɗariƙa sufaye. Kai, to wallahul musta'an. Allah ta'ala ya kawo mana agaji, Allah ta'ala ya kawo mana agaji. Ya muka iya, ya ka iya abin da ya riga ya fita daga hannunka? Ya lal asaf, sai dai mu kwana da takaicin mu tashi da shi, sai dai mu kwana da bakin cikin mu wayi gari da shi. Idan aka ce waɗannan lalatattun mutane su ne wai suke amsa sunan wai malaman sunna, wai shikenan wai ya saya musu balangu sun je sun zauna wai suna yaƙe baki, za su sai da mabiyansu ga shi wannan ɗan ɗariƙa da balangu, za su sai da mabiyansu. Saboda mabiyan da suka yadda da ku a matsayin ku ne za ku yi musu jagoranci zuwa ga littafin Allah da sunnar manzon Allah, kun nuna musu cewa wannan mutumin ba shi da wani haɗari. A'a, to inda gaske ne yana da wata muguwar aƙida mai haɗari, ya aka yi aka gan ku haka? Mai kira zuwa ga shirka da kafircin shine yau yake runguma ku, kuke rungumarsa? Me ya ja soyayya game da tsakanin wanda yake yaƙar Allah da addinin Allah da wanda kuma yake taimakon Allah, yake taimakon addinin Allah? Ta ina me ya haɗa su ƙauna, me ya ja soyayya tsakaninsu? Ma'ana ba shi da wani haɗari kenan. Shine shi saƙon da yake so ku aika masa zuwa ga mabiyanku. Shi Makari a matsayinsa na bagidaje ɗan ƙauye yana da wayan da zai gano cewa bari ya sa ku ku aika masa wani saƙo zuwa ga mabiyanku.
Dan ya muku yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa, ya rarake ku, ya kwashe mabiyanku. Abin da muka sani, ‘yan uwa, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'a idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda." Wannan shine mu abin da muka sani cikin Alƙur'ani, gaba da adawa tsakanin masu tauhidi da masu shirka, gaba da adawa da rashin jituwa. Allah ya ce bada, Allah ya ce abu ne da ya kamata ya zama a bayyane yake, ba a ɓoye shi. Bada, bada ya budu buduwan, bi ma'ana zahara yazharu zuhuran. Allah ya ce ita gaba da adawa tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, a sa katangar ƙarfe a yi gaba da juna, ba gaba akan wani abun duniya ba, ba gaba saboda neman aure ba, ba gaba saboda kasuwanci ba, ba gaba saboda wani abu da ya haɗa ka da mutum na duniya ba. A'a, gaba akan addini, akan Allah, gaba saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan gabar Allah ya ce ta bayyana ƙarara, fili ake buƙatar ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da an kira as-salatu, alfijir ya keto, in zai yi raka'atay alfajir ba abin da yake karantawa sai qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu. Da su manzo Allah yake jaddada imaninsa idan alfijir ya keto. Barranta daga kafirai da mushrikai da kuma tisa imani da Allah da kaɗaita Allah. Wato alwala'u wal bara babban abu ne a cikin aƙida. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace awthaqu ural iman alhubbu fillah wal bughdu fillah. Igiya mafi ƙwari, igiya mafi ƙwari, awthaqu ural iman, igiya mafi ƙwari mafi kauri cikin igiyoyin imani shine igiyar so dan Allah da ƙi dan Allah. A ganka kana gaba da mutane, kana ƙinsu, suna ƙinka, duk yanda kusanci da jini ke tsakaninku, a ga kana ƙinsu, suna ƙinka, ba don komai ba sai don aƙida da tauhidi. Amma wallahi tallahi waɗannan hanyar da waɗannan mutane suka ɗauka, wallahi tallahi ba ta da alaƙa da addinin musulunci ta kusa ko ta nesa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da musulunci. ‘Yan gida ɗaya ne, jini ɗaya, ‘ya'yan kakanni ɗaya, su ne suka dinga ɗaukan takobi suna kashe junansu. Suka ɗauki takobi suna saran junansu, suna kashe junansu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yaƙin Badar, kun san da ya aka fara yaƙin Badar? Yaƙin Badar da za a fara shi, a ɓangaren mushrikai da suka zo suka tsaya, sai Utba ibn Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da ɗansa kuma Alwalid ibn Utba, waɗannan mutum uku su ne suka fito suka tsaya a ɓangaren mushrikai. Sai wasu sahabban manzon Allah daga mutanen Madina su ma sai suka fito, suka ce su wane ne ku? Suka ce mu ne kaza, mu ne kaza. Suka ce a'a, ƴan uwanmu muke so, ƴan uwanmu da suka yi hijira daga Makka su muke nema. Sai manzo Allah ya ce wa Hamza ibn Abdul Muttalib, ya ce tashi Hamza, ya ce tashi Aliyu, sai ya ce tashi Al-Harith ibn al-Muttalib, Al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf, Al-Harith ibn Ibn al-Muttalib shine na uku, shi ma manzo Allah ya ce masa tashi. Al-Haris ibn al-Muttalib, Al-Muttalib, kun san waye Muttalib? Kun san waye Muttalib? Muttalib ibn Abdi Manaf. Na farko waɗannan mutum ukun ku riƙe mun su, mu koma kan waɗancan na farko. Wane ne Utba ibn Rabi'a? Shine Utba ibn Rabi'a ibn Abdi Shams. Abdi Shams ibn Abdi Manaf. Kun san waye Abdi Manaf? Kun san waye Abdi Manaf? Shine kakan manzon Allah na nawa? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Shine kakan manzon Allah na nawa? Na biyar. To shi wancan Utba shine Utba ibn Rabi'a ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaf. Shi Abdi Manaf kaka na huɗu ne a wajensa. Kakansu ɗaya da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a ibn man? Ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaf. Ga kuma ɗansa Al-Walid ibn Utba, su ne waɗancan guda uku. Banu Umayya kenan, ‘'ya'yan Abdi Shams. Da kakansu Abdu Shams da kakan manzon Allah Hashim tagwaye ne, ‘'yan biyu aka haife su. Tagwaye. Abdu Manaf ya haifi Hashim da Abdu Shams, Abdu Manaf ya haife su tagwaye. Ciki ɗaya, uwa ɗaya ta cikinsu ta haife su su biyu. Shi Hashim ibn Abdi Manaf ya haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin manzon Allah Abdullahi. Abdullahi shi ya haifi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hamza ibn Abdul Muttalib ibnu Hamza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Ga kuma Al-Haris ibn man? Al-Haris ibn Al-Muttalib. Wane ne Al-Muttalib ɗin nan? Abdul Muttalib ɗan uwan Hashim ne. Hashim ibn Abdi Manaf, akwai Al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Shi Al-Muttalib ɗin nan uba ne ga kakan manzan Allah, annu ne, baffan kakan manzan Allah ne. Jama'a, ku yi haƙuri mu gane nasabar. Ina so ku ga me ya aka yi wannan ƴan uwantaka aka zo aka ɗau takobi aka kashe juna. Duk saboda la ilaha illallah. Amma wasu ƴan iskan gari wai su malaman sunna, ba su san meye sunnar ba, ba su san meye tauhidin ba, suna jagoranci. Za a rushe alwala'u wal bara, za su sai da mabiya 'yan ɗariƙa, su saye su da kuɗi a mai da su sufaye a arewacin Najeriya. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Ga Hamza, ga Aliyu, ga Al-Haris ibn man? Ibn al-Muttalib. Shi Muttalib nace shine ammin kakan manzon Allah, baffan kakan manzon Allah ne. Waye kakan manzon Allah? Ba Abdul Muttalib ake ce masa ba? Shi asalin Abdul Muttalib ai ba sunansa Abdul Muttalib ba, sunansa Shaiba. In aka ce maka faɗin nasabar manzo Allah, zaka iya cewa Muhammad ibn Abdullah ibn Shaiba ibn Hashim. Kun gane? Abdul Muttalib ya sunansa? Shaiba. Amma shi mahaifinsa Hashim ya baro Maka zai je Sham, ya tafi wani kasuwanci, sai ya bi ta Madina, lokacin ana kiranta Yathrib. Sai ya yi aure a garin, ya auri wata mata daga Banin Najjar. Shi yasa ake ce musu ai akhwalun nabi, saboda kakan manzon Allah Hashim ya zo zai tafi Sham, sai ya bi ta Yathrib. Da ya ɗan zauna a garin sai ya yi aure, sai ya auri wata mata. Da suka bashi aure sai ya haifi ɗa, ya sa wa ɗan Shaiba, sai ya tafi. Shi Hashim ibn Abdi Manaf kenan, sai ya tafi Sham. A ƙarshe Allah ya masa rasuwa a can. ‘'Yan uwansa a Maka, ‘'ya'yan Abdi Manaf, Ba su san cewa ɗan uwansu ya je can garin ya yi aure ya haihu ba. Sai daga baya sai suka samu labari cewa akwai ɗa fa Hashim ɗan uwansu ya haihu a Yathrib, ya samu ɗaya an sa masa suna Shaiba, ya yi aure daga Banin Najjar. To sai ɗan uwan shi Hashim ibn Abdi Manaf, akwai ɗan uwansa Al-Muttalib, sai ya tashi ya je Madina ya ce a bashi wannan ɗa na ɗan uwansa. Mutanen Madina ko suka amince, su waɗancan kawunan shi Shaiba sai suka ɗauke shi suka bawa baffansa Al-Muttalib. To da ya taho da shi ne zai shiga Maka, aka gan shi da yaro, sai mutane daga nesa suka ce Al-Muttalib ne Ibnu Abdi Manaf, amma kama akwai yaro riƙe da a hannunsa. Sai aka ce to me yiwa bawansa ne? Sai aka ce Abdul Muttalib. To daga nan ne fa kakan manzon Allah ya samu wannan lakabin na Abdul Muttalib. Wannan Muttalib ɗin ɗan uwan babansa ne. To mutum na uku da manzon Allah ya ce a fito a yaƙi da shi shine Al-Harith ibn al-Muttalib. Al-Harith ibn al-Muttalib shine wa? Shine mutum na uku fa, tare da Hamza da Ali da shi Al-Harith ibn al-Muttalib. Muttalib ibn man? Muttalib ibn man ko nake tambaya? Ibn Abd Manaf. Muttalib ɗan uwan Hashim ne, Hashim ibn Abd Manaf. Wato dukkanin 'yan gida ɗaya ne, kakansu ɗaya, kai kakanninsu ma tagwaye ne. Su ne suka fara yaƙin Badar. Aka fito da Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manaf da ɗan uwansa Shaiba da ɗansa Al-Walid ibn Utba, su ne suka tsaya a can. Zurriya ta Abd Shams ibn Abd Manaf. Nan kuma zurriyar Hashim ne ibn man? Ibn Abd Manaf. Ga Hamza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Ga Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Ga Al-Harith ibn al-Muttalib ibn man? Ibn Abdi Manaf. Al-Muttalib ibn Abd ne. Waɗannan kakanninsu tagwaye ne, amma ya aka yi? Ya aka yi yaƙin? Ya aka yi yaƙin? Haka suka fito aka kashe Utba, aka kashe ɗansa Al-Walid, aka kashe wa? Aka kashe waye na ukunsu? Shaiba, shi ma aka kashe shi. A nan ɓangaren musulmi kuma aka kashe Al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Duka me ya haɗa su? Kakanninsu tagwaye. Suka fito suka ja da takobi aka kashe, suka kashe junansu akan la ilaha illallah. Kai ne kuma yau kai kuma akan balangu, saboda baka san kimar la ilaha illallah ba, a tara ku ana baku balangu zaka sai da mabiyanka, saboda kai ɗan iskan gari ne mara mutunci. Ka sa riga da sunan wai malamin sunna, baka san kimar aƙida ba da tauhidi. ‘Yan ɗariƙa za ka sayar musu da mabiyanka. Wai ɗan ɗariƙa ba gidajen ɗan ɗariƙa irin makari, wai ya zama wai yana da wayan da zai muku wayo ya kwashi mabiyanku. Ya gama dama zira makarantu a cikin arewacin Najeriya ko ina. Kawai ya rage a daina kyamarsa ne a bashi ‘'ya'yanku. Abin da ya rage kawai ahlus sunna su daina kyamarsa, su daina masa kallon abin kyama, su bashi ‘'ya'yansu. Wannan shine abin da ya rage masa. To shine yanzu ya tashi da wannan aikin ba dare ba rana. Su kuma waɗannan gafalallu 'yan duniya waɗanda ba san ƙimar abin da suke jingina kansu zuwa gare shi ba, suka amince masa. Addinin da aka fara shi da jikokin tagwaye ne suka ɗau takobi suka kashe junansu a Badar. A Badar suka fito suka ce aina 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 banu umumatina, ku kawo mana ‘'ya'yan baffanninmu muke so. To addinin musuluncin mu haka aka fara shi. Alaƙa ta jini ma ba komai bace idan aka ce tauhidi, aka ce Allah, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ka je ka rakito wani masharranci makiri maƙiyin Allah mai shegiyar aƙida, Gurɓatacciyar aƙida ta shirka da kafirci, ka rakito shi ka sayar masa da mabiyanka, saboda kai ne sakarai, shashasha, gafalalle, ɗan duniya marar mutunci wanda bai san ƙimar aƙida ba da tauhidi. Allah ta'ala ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Allah ya ce abun koyi kyakkyawa ya kasance gare ku ya ku muminai. Fi Ibrahim, game da lamarin Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da kuma annabawan da suka gabace shi, inji Ibnu Jarir at-Tabari cewa wallazina ma'ahu ay al-anbiya'u qablahu, waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim ana nufin annabawan da suka gabace shi. Abun koyi ya tabbata gare ku ya ku muminai, barranta daga duk wanda ya saba wa aqidar ku, yin baran-baran, bakar gaba, ya zama ba ga muciji tsakaninka da mutum ba dan komai ba sai dan Allah da tauhidi da la ilaha illallah, ko uwa ɗaya ce ta haife ku. Allah ya ce wannan abun koyi ne mai kyau, uswatun hasana. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'a idh qalu liqaumihim, lokacin da Annabi Ibrahim da sauran annabawa suke cewa mutanensu, inna bura'a'u minkum, ba mu babu ku, mun barranta, mu abokan gaba ne gare ku, kuma abokan gaba ne gare mu, ba mu ba ku. Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga waɗannan abubuwan da kuke bauta, shehunnan nan da kuka mayar Allah, ko annabawa da kuke mayarwa Allah, kuna ba su siffofin Allah, kuna ba su haƙƙin Allah. Wallazi wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirce muku. Wabada wabada wabada, zai bayyana tsakaninmu ƙarara, babu ɓoye-ɓoye, babu kwana. Zai bayyana tsakaninmu da ku ƙarara adawa. Wabada bainana wa bainakumul adawa. Allah ya ce adawa ta bayyana ƙarara, adawa ta bayyana, wal bagda, da baƙar gaba ta bayyana. Baƙar gaba ba don komai ba saddan la ilaha illallah. Ku yi gaba saboda la ilaha illallah. Wannan masharranci, wannan mushiriki mai fitowa yana cewa akwai ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Su duk wannan fa bai ma dame su ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ko kaɗan ba su damu ba. Suna ta rungumarsa, wallahi suna ta rungumarsa, suna ta rungumarsa, ana murmushi, ana dariya. Allah ya ce wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha abadan. Allah ya ce bakar gaba da adawa ta bayyana tsakaninmu da ku, kuma ba za ta gushe ba hatta tu'minu billahi wahda. Yaushe ne gaba da adawa za ta gushe tsakanin mu da muka kaɗaita Allah da waɗannan masu bautar shehunnai? Yaushe ne za a samu haɗin kai? Shine lokacin da suka dawo kan imani da Allah. Ranan ne za mu zama ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ranan ne za mu yi soyayya don Allah. Ranar za mu so su saboda Allah. Amma matuƙar suna kan wannan, to al'adawatu wal baghdha'u abadan, gaba matsananciya har abada ba za ta dakata ba. Ibnu Jarir at-Tabari, Ibnu Jarir dai ya bar duniya hijirar manzala tana 310. Wannan shine littafi na farko da aka rubuta a tafsiri tunda Allah ya saukar da Qur'ani. Tunda Allah ya saukar da Qur'ani ba a taɓa ɗaukan alƙalami an ware an ce wannan kitabu tafsir ba. Manzon Allah ya fassara Qur'ani, sahabbai sun fassara Qur'ani, amma dai ba a rubuta ba. Ibnu Jarir shi ya fara zama ya rubuta. Ya tattara abin da aka ji daga sahabbai da tabi'ai, abin da aka ji daga manzon Allah na ma'anonin Alƙur'ani. Wannan shine littafi na farko da aka fara wallafawa. Tun ana jiyo ƙanshin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Tun wannan lokacin aka wallafa wannan littafin. To me aka ce? Ibnu Jarir ya ce qawluhu kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Yace yaqulu jalla sana'uhu mukhbiran an qili anbiya'ihi liqaumihim al-kafara. Yace yaqulu jalla sana'uhu, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa mukhbiran, yana ba da labari, an qili anbiya'ihi, game da abin da annabawansa suka faɗa, liqaumihim, ga mutanensu, alkafara, mutanensu da suka kafirce. Me suka ce musu? Yace sun ce musu kafarna bikum. Yace annabawa sun ce wa mutanensu wanda suka kafirce kafarna bikum, ai anna ankarna ma kuntum alaihi min al-kufr billah, muna inkarin abin da kuke kai na kafircewa Allah. Wajahadna ibadatakum ma ta'buduna min dunillahi an takuna haqqan, kuma muna musa addinin ku, muna cewa addinin ƙarya ne abin da kuke yi na bautar wani Allah, muna bayyana cewa ba zai amfane ku komai ba. Wa zahara bainana wa bainakumul adawa, kuma gaba mai tsanani, gaba mai tsanani, baƙar gaba ta bayyana tsakaninmu da ku. Baƙar gaba ta bayyana tsakaninmu da ku abadan, har abada, ala kufurikum billah, saboda kafircin da kuke wa Allah, wa ibadatukum ma siwa, saboda bautar wani Allah da kuke yi. Wala sulha bainana wala hawada. Ibn Jarir ya ce ma'anar wannan ayar shine ba sulhu tsakanin masu shirka da masu tauhidi. Wala hawada, babu yarjejeniyar zaman lafiya, babu ɗaga ƙafa cikin gaba, babu ɗaga ƙafa a cikin ƙiyayya, ƙiyayya da gaba tsakanin masu tauhidi da masu shirka. Allah ya ce ba ɗaga ƙafa, wannan gaba babu sassauci. La sulha wala hawada, babu sassautawa, babu kuma sulhu, hatta tu'minu billahi wahda. Wallahi ba za mu daina gaba da ku muna ƙin ku ba, wallahi sai ranar da kuka dawo kuka yi imani da Allah shi kaɗai. Wallahi sai kun zo kun ce inna ma ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Wallahi sai kun dawo kun yadda cewa inna ma ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa hu. Imam al-Qurtubi da ya zo ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, cikin suratu al-an'am, fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qaumi adh-dhalimin. Bari ku ji ma'anar wannan ayar. Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyin Allah, su ne ‘yan bid'a, za ku ji, in ji Ƙurtubi, za ku ji ma'anar ayar. Yace Allah ya ce idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyin Allah, suke wa ayoyin Allah karan tsaye, idan kuka ga irin waɗannan mutanen, fala taq'ud ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi, kada ka zauna inuwa ɗaya da su har sai sun tuba. Shine hatta yakhudu fi hadisin ghairi, kada ka haɗa inuwa da su sai ran da suka bar wannan abin da suke na ta'addanci ga ayoyin Qur'ani. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shayɗan ya mantar da kai har ka zauna inuwa ɗaya da su, to fala taq'ud ba'da zikra, in ka tuna kada ka ci gaba da zama da su, ma'al qaumiz zalimin, kada ka ci gaba da zama da su bayan ka tuna. To me ma'anar wannan ayar? Qurtubi ya ce wa zakara at-Tabari, shi ma Qurtubi ya koma wajen Ibnu Jarir at-Tabari, shi yasa ake ce masa Shaykhul Mufassirin.
Duk inda za a yi tafsiri a duniya sai an tafi Ɗabari. Shi ma Qurtubi shi ma ya koma zuwa ga na gaba da shi, yace wa zakara Tabari an Abi Ja'far Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu qala, yace Imam Tabari ya kawo isnadi daga Abi Ja'far Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu qala, yace la tujalisu ahlal khusumat, kada ku zauna da yan bid'a masu jayayya cikin addini. Fa innahum alladhina yakhuduna fi ayatillah, yan bid'a su Allah yake nufi da Allah yace wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina. Yan bid'a Allah yake magana, ba a zama inuwa ɗaya da su. Shine zaka zauna haddacin balangu, Allah ya sa kai amansa, Allah ya sa ya kulle ma ciki. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake cewa wa hadha dalilun ala anna mujalasata ahli al-kaba'ir la tahillu. Qurtu Ibn al-Arabi kuma al-Maliki yace wannan ayar tana cikin ayoyin da suke nuna ba ma abin nan ba, mai saban Allah ma, ordinary ma'asi, mutumin da zai bayyana saban Allah min al-kaba'ir was sagha'ir, shi ma ba a so ka zauna, haramun ne ka zauna inuwa ɗaya da shi. La tahil mujalasati ahli al-kaba'iri, mai aikata manya-manyan zunubai ku zauna inuwa ɗaya da shi haramun ne. Sai ya ce qala Ibn Khuwayzamandad, taɓa jin wannan malamin? Yace qala Ibn Khuwayzamandad man khaba fi ayatin lahi, duk wanda ya kutsa cikin ayoyin Allah, yayi wa ayoyin Allah karan tsaye ta hanyar kirkirar biɗa da saba wa ayoyin, turikat mujalasatuhu wa hujra. Wannan hukuncinsa shine haramun ne a zauna inuwa ɗaya da shi, kuma wajibi ne a ƙaurace masa. Yace mu'minan kana au kafiran, bid'arsa ta kafirtar da shi ko kuma har yanzu yana nan cikin da'ira ta musulunci. Ko yana cikin da'ira ta musulunci, turikat mujalasatuhu wa hujra, za a bar zama inuwa tsaye da shi, za a ƙaurace masa. Qala, yace wa kadhalika mana'a ashabuna ad-dukhula ila ardil aduwi wa dukhula kana'isihim wal bi'a. Yace da haka malamanmu na Malikiya suka ce haramun ne ma ka shiga coci ko kuma wurin bauta na Yahudawa, ka je ka shiga, ba wai ka je musu da'awa ko ka je musu inkari ba. Ina ba da muna fahimta. Ko sun kira ka debate kuma malami ne kai wanda zaka iya karya hujjojinsu, wannan babu laifi. Ɓangaren babin da'awa daban yake. Wa idhna da rabbuka Musa ani'til qaumaz zalimin, wannan babin da'awa ne, je ka wajen azzalimai. A babi na da'awa ana zuwa wajen kowa a kira shi zuwa ga Allah. Har Fir'auna ma an je wajensa, fa'ti ya Fir'auna, ko kowa ana zuwa wajensa a kira shi in dai babin da'awa ne. Za mu je coci, za mu je ko ina, ko ina ne za a iya zuwa a yi da'awa. In dai da'awa ce ta kai ka kira zuwa ga Allah, je ka kira su, matuƙar kana da ahaliyar yin da'awar. Ina ba da muna fahimta. Amma ana maganar mutlaqul mujalasa, kawai ka je ka zauna da su ba da manufar inkari da da'awa ba. Sai ya ce wa mujalasatal kuffari wa ahlil biɗa. Ya ce wannan ayar ita ce take haramta zama inuwa ɗaya da kafirai ko zama inuwa ɗaya da ɗan biɗa. In ba wani abu na lalura ko aiki ofis ya haɗa ka da arne kuna zaune, ba yanda ka iya, gashi kana gani arne ne kuna zaune saboda aiki ya haɗa ku, ko kasuwanci, nan shagonka kuma nan shagonsa, ka kasa kayanka ka sa kujera ka zauna, shi ma ya kasa kayansa ya sa kujera ya zauna, ya maƙocinka ne a kasuwa, yana zaune kuna zaune tare. Amma ba haka ba, in ba irin waɗannan lalurori ba, ba abin da zai sa ka zauna. Zama fa kawai ake magana, ba fa wai ka kama shi ka rungume shi ba, zama kawai, yana zaune kana zaune. Sai ya ce wa Allah tu'taqada mawaddatuhum, ba a ƙaunar 'yan biɗa ko kafirai, wala yusma'a kalamuhum, ba a ba da damar a saurare su. To shi kuma yanzu Makari yana ƙulla makirci ne ga waɗannan sakarkaru masu kiran kansu malaman sunna, yana musu holoko, yana fafake ƙarƙashin ƙasa, yana so zai rufta su, yana so zai kwashi mabiyansu. Ina ba da muna fahimta. Yana so zai kwashi mabiyansu ta hanyar yi musu wayo.
Ya san har yanzu awam ahlus sunna, mabiya na ahlus sunna, har yanzu suna kyamar ɗariƙanci, kuma sun san akwai aƙidu na shirka da kafirci a wajen waɗannan mutane. Aƙidunsu ba na manzan Allah ba ne, ba na Ƙur'ani ba ne, sallallahu alaihi wasallama. To ta ya za a yi a samu a gusar da wannan gaba ko kyama da ahlus sunna ko awam mutanen gari ahlus sunna suke wa 'yan bid'a? Sai ce to bari ya amfani da malamansu, ya cakuɗa da malamansu. Ka gane wayan? Ya cakuɗa da malamansu, sai a samu wannan kyamar da mutane suke masa sai ta ragu ko ta gushe gaba ɗaya. Shi kuma shi kenan ya samu dama sai ya auno gubar da yake ɗauke da ita cikin al'umma, kuma gubar ta samu hanyar shiga. Amma in ya saki gubobinsa, in dai akwai shamaki, akwai katanga tsakanin mushrikai da masu tauhidi, to ya san duk saƙonsa ba zai isa ba, saboda ana ganinsa, ta'rifuhum bisimahum, ta'rifuhum bisimahum. Ana ganin sa an san dan bid'a ne, gashi can maƙiyin Allah mai yaƙar aƙida ta musulunci. Wannan shine lambarsa, shine tambarinsa, da wannan hoton mutane suke kallonsa. To in dai haka ne, to ba za a taɓa sakin jiki da shi a karɓi wani abu na miyagun aƙidinsa ba. To amma in yayi amfani da waɗannan sakarkarin masu cin balangun nan a matsayin malaman sunna, in yayi amfani da su, to su mabiyan za su auna da malamansu. Ce to ga malaman mu suna zaune da shi, ana ta shekewa da dariya, ana ta gaisawa, kuma ya iya ɗaukan hoto. Kun lura? Shegen kaya ya iya ɗaukan hoto sosai, ko ba ku lura ba? Ya iya yanda zai yi murmushin, ya zo kusa da wancan ya yi murmushi, ya sunkuya ya ɗan yi haka, har ɗan wani doro yake ya gaisa ya murmushi. Duk yana da wayo fa, shi fa mabiyan ku yake hari. Ba wai kuna son wannan malamin wai malamin sunna ba, to shine ya zo ya masa sujjada ya yi murmushi haka, ya ɗan yaƙi haƙora. Mabiyanka yake hari, kai sakarai, ka gama cin balangon, mabiyanka zai kwasa. Shi mabiyanka yake so ya ɗiba. Kai ne wawa sakarai, baka san aƙidar ka ba, baka san sunnar ba. Babban rigan nan dai da rawanin da yake kanka shine kawai, amma kanka da na kifi ba bambanci. Shi kifi kawai ba hula ba rawani, amma ba abin da kake fahimta. Wai wannan wai dan bid'a, akwai ba gidaje ma irin dan bid'a, duk gidadanci da ƙauyanci irin na wannan dan bid'a, ba ƙauye ba gidaje, ba ƙauye ba gidaje irin Makari, wai ya zo ya muku wayo. Ya gama gina makarantu a ko ina arewacin Najeriya, na gaya muku, manya-manyan makarantu, bene hawa uku, ka ɗaga sai hularka ta kusa faɗuwa, ka ga iya ginin da ya gina. Kuma ba iya makarantarsa ba kenan a Kano, wacce na ce muku ta makota na, ba iya makarantarsa ba kenan. Yana amfani da wannan matsayin da aka bashi cikin ɗariƙa ko limanci da yake a Abuja ko sanayyarsa wajen masu kuɗi da abin nan da 'yan siyasa, yana karɓa yana gina addinin sufanci, yana yin planning, yana planning, yana ganin ya za a iya tsara nan gaba. Ku kuma mahaukata ku je ku yi ta hammun ku, shine abin da ya dame ku, ku hau mota, ku gina gida, ku aure duk 'yan matan da suka zo suka balaga a shekarar nan da sauransu. Ba shine abin da ya dame ku ba? Duk ku yi, ku aure 'yan matan, ku hau motocin sababbi. Nan da shekara 30 zai ba ku, wallahi ya gama da ku. Shekara 30 zuwa 40 kun ma isa ku fito ku ce ku ne ahlus sunna? Ya gama, ya karɓe komai. Sakarkaru. Ya ce cap, ya ce qad qala ba'du ahlil bid'a li Abi Imran an-Nakhai. Abi Imran an-Nakhai, ɗaya daga cikin magabata, wani ɗan bid'a ya zo wajensa, ya ce isma minni kalima. Ya ce akramaka Allah, da Allah ina da magana. Ɗan bid'a ne. Fa a'rada anhu. To kaga salaf kenan da suka san aqida, suka san Qur'ani.
Ɗan biɗa ne ya ce masa, da Allah zan faɗi kalma ɗaya malam, ina so ka saurare ni, kalma ɗaya ce, isma' minni kalima. Qurtubi ne ya kawo fa. Yace an ce da Abi Imran an-Nakhai, an ce dan wani ɗan biɗa ya zo ya ce masa, isma' minni kalima, saurari dan Allah, wata magana ce guda ɗaya nake da ita. Fa a'rada anhu, sai ya kauce. Wa qala wala nisfa kalima. Yace ba kalma ɗaya ba, ko rabin kalma ba zan saurara daga wajenka ba. Yace wa misluhu an Ayyuba Sakhtiyani, irin wannan ma ya faru da Ayyuba Sakhtiyani, shi ma wasu 'yan biɗa suka zo suka ce masa, naqra'u alaykal qur'an, yace wala aya. Suka ce kawai Qur'ani za mu karanta, ce ko aya ɗaya ba za ku karanta mun ba. Imma an taquma wa imma an aqum, ko ku tashi daga nan ko ni in tashi. To da waɗannan malaman da suke cewa su malaman sunna ne, da sun fahimci sunnar, da haka za su yi wa makarin. Da an makari ya kira ka a waya sai ka ce wala nisfa kalima, sai ka kashe. In makari ya kira ka, za mu zo insha Allah, wannan haɗin kai, haɗin kan, ko ba haka ba? A bar wannan maganar, ko ba haka ba? Haɗin kai, haɗin kai ɗaya shine ka dawo yau ka sanar da mu cewa ka yadda Allah kaɗai ya san ranar tashin alkiyama. Ina ba da muna fahimta. Haɗin kai ɗaya, ka dawo duk miyagun aƙidinka da muka san ka da su kana yaɗawa da na cikin littattafan ɗariƙar ku ta Tijjaniya, addinin ku na Tijjaniya, ka fito ka bayyana barrantarka daga waɗannan aƙidin da tubanka daga abin da ka furta. Wannan shine haɗin kai guda ɗaya a duniya da muka sani a Ƙur'ani da hadisi. Amma wannan yawon da rawaninnika da manya-manyan riguna, wannan yawon ka je can ka yi wa waɗanda suke sakarkaru, ka je ka yi wa wasu daban. Na ga har cikin abu da akwai wanda suka faɗaka. Na ga Dr. Sani ya yi maganganu har sau biyu wanda suka nuna cewa shi fa Dr. Sani gaskiya da hankalinsa, ko in ce ya fahimci abin da wannan ɗin yake nufi. Eh, shi Dr. Sani ya fahimci abin da ake nufi. Saboda kaga galibi abin nan dai mutum alal aƙalli dai duk rashin hankalinka in ka taso a Kano, ai dole zaka zama mai wayo dai. Birnin Kano dai, birni irin na Kano, in baka waye ba ka tashi a Kano har ka abin nan baka waye ba a Kano, to gaskiya ban san inda za a kai ka ka waye ba. Ka tashi a Kano dai baka da wayo, to ban san inda za a kai ka kai wayo. Ina fata muna fahimta. To naga shi Dr. Sani ya harbo jirgin abin, ya harbo jirgin sa, naga yana ta bayani, yana cewa wannan fa maganar akwai magana a cikinta. Amma sauran suna ta tarbarsa, ana ta zuwa ana taruwa tare da waɗancan sakarkarin da bala waye da wane ne da bala ɗin da abokin bala, suna can suna ta karɓarsa, wancan ma sun karɓe shi, wancan ma ya karɓe shi. Kai, yace wa qala al-Fudail ibn Iyad: man ahabba sahiba bid'ah ahbata Allahu amala. Tab, wallahi tallahi kuna cikin hadari. Fudail ibn Iyad yake cewa duk wanda ya yadda ya ji soyayyar dan biɗa a zuciyarsa, kawai ka dan ji cewa kana ƙaunarsa, wallahi sai Allah ya rusa ayyukanka. Kawai soyayyar dan biɗa tana shiga zuciyarka akan kaji kana ƙaunar makari, kawai ka ji cewa makarin nan kana ƙaunarsa, wallahi akan wannan yar soyayyar ɗan biɗa da ta ɗan taɓa zuciyarka, wallahi sai Allah ya rusa ayyukan. Akan wannan sai Allah ya fushi ya rusa ayyukanka. Wa akhraja nural islam min qalbihi, wallahi in ka ji kana ƙaunar makari, sai Allah ya cire hasken musulunci daga zuciyarka. Fudail ibn Iyad ya ce wa man zawwaja karimatahu min mubtadi faqad qata'a rahimaha. Duk wanda ya aurar da ‘yarsa ko ƙanwarsa, ya aurar da ita zuwa ga ɗan biɗa, to kama ya sa takobi ne ya sare mahaifarta. Duk wanda ya aurar wa ɗan biɗa, ɗan Tijjaniya ya zo neman aure, ƙarya ne, ƙarya ne jama'a.
Ahlus sunna, ina magana da babbar murya, ku ji ni daga farkon duniya har ƙarshen duniya, kar ku yadda ku ba ɗan bid'a aure. Kar ku yadda ku ba ɗan bid'a aure. Ta mutu ba aure ya fi mata alkhairi sama da ta aure ɗan bid'a. Kar ku ba ɗan bid'a aure. Yace wa man jalasa ma'a sahibi bid'a lam yu'ta al-hikma. In kuma ka zauna da ɗan bid'a, ko kai kuskura kai laifi, wannan laifin ka zauna da ɗan bid'a, ka zauna da makari yana yaƙe ma haƙora, kuna hira ko kuka ci balangu, ina ba da muna fahimta, zama da ɗan bid'a kawai Allah yana toshe wa mutum basira akan wannan. Kawai in ka zauna da ɗan bid'a zaka tashi, in ka tashi zaka ji gaba ɗaya ka zama soko, zaka ji gaba ɗaya Allah ya toshe ma basira, zaka ji gaba ɗaya dai ba haka ka zo wurin ba dai, ka ce anya me ya same ni? To laifin da kai na zama da ɗan bid'a shine Allah zai shafe ma basira, Allah zai toshe ma basira, ka zama wawa sakarai. A ina wai nake karanta wannan? Gashi fa Qurtubi fa. Qurtubi ya ce wa idza alima Allahu min rajulin annahu mubghidun li sahibi bid'ah rajawtu an yaghfira Allahu lahu. Al-Fudail ibn Iyad ya ce idan Allah ya ga har zuci cewa kana kyamar 'yan bid'a baka ƙaunar su, Fudail ibn Iyad ya ce to ina sa ran akan wannan Allah zai gafarta ma zunubanka. Idan Allah ya leƙa zuciyarka ya ganta, ya ga akwai gaba da 'yan bid'a, kana ƙin ɗan bid'a baka ƙaunarsa, Fudail ibn Iyad ya ce akan wannan rajautu an yaghfira Allahu lahu, ina sa rai Allah ya gafarta ma in ya ga gaba da 'yan bid'a a zuciyarka. Ku zo kuna shirme kuna hauka saboda kun yi nisa da ilimi, kun zama 'yan sharholiya, 'yan duniya, kuna ɓatar da al'umma, kuna abin da kuke yi. Wannan abu ne sananne, abu ya riga ya gabata, ba wani abu da ya rage, shine bayanai sun riga sun gabata. Cikin Sahihu Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljunudu al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. An-Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisin, gashi a hannuna, ya ce qala al-Khattabi fayamilu al-fajir ila al-fajir wal barri ila al-barr. Fajiri ɗan bid'a zai ji yana ƙaunar ɗan uwansa ɗan bid'a, mumini kuma zai ji yana ƙaunar mumini. Shine ma'anar hadisin. In ka ji kana ƙaunar makari, to kai ma ba mutumin kirki ba ne, kai ma ɗan bid'a ne. Shi yasa Ibnu Batta al-Ukbari cikin al-Ibana ya kawo wani asar na Sufyan as-Sauri alaihi rahmatullah, cewa Sufyan as-Sauri ya shigo Basra, ya shigo cikin garin Basra, sai yake so ya tambaye su game da wani malami, sunan malamin Ar-Rabi ibn Subayh. Sai ya ce man Rabi ibn Subayh? Sai aka ce alimu sunna, ka ce malami ne na sunna. Man Rabi ibn Subayh? Wa yake tambaya? Shi Sufyanu Sauri ne yake tambaya. Sai aka ce masa alimu sunna ko sahibu sunna, ka ce Ahlus sunna ne. Sai ce man jula sa'o. Aka ce da suwa ake ganin sa? Tambaya ta biyu ce da suwa ake ganin sa? Shi da suwa ake ganin sa? Da suwa yake hulɗa? Da suwa ake ganin sa? Sai aka ce qadariya. Sai ce huwa qadari. Wannan magana da kuke wai sahibu sunna maganar banza ce. In dai ana ganin sa da qadariya, huwa qadari. Shi yasa Muhammad ibn Ubaidillah Al-Ghallabi shi kuma yake cewa ya takatamu, yana dai cikin Ibana na Ibn Battah, yake cewa ya takatamu ahlul ahwa kullu shay illa al-ulfa. Yace yan bid'a suna iya ɓoye komai sai abota ce ba sa iya ɓoyewa. Mutum zai iya ɓoye bid'a sai shiru ba ku gane wace bid'ar yake yi ba, amma soyayya ga ƴan uwansa masu irin wannan aƙidar ba zai iya ɓoye ta ba.
Shine Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa man khafiyat alaina bid'atu lam takhfa alaina ilfatu. Duk wanda muka kasa gano cewa dan Tijjaniya ne, in muka gan shi da Makari za mu gane. In ji Abdullahi ibn al-Mubarak. In muka ganka da Makari za mu gane ƙarya kake, ɗan iska, ƙarya kake yi, rigar sunna kake sawa, amma wallahi ƙarya kake, kai ma ɗan Tijjaniya ne. Man jula sa'o, in ji Sufyanu Sauri, aka ce qadariya, qala, ya ce huwa qadari Ar-Rabi ibn Subayh. Man khafiyat alaina bid'atu lam takhfa alaina ilfatu. In ka gan mu, ko in ce in ka ga mutum da Makari ko ɗan biɗa, to sai dai magana ce ta da'awa. An je a kira shi zuwa ga addinin musulunci, a kira shi zuwa ga Qur'ani da sunna da aqida ingantacciya. Yau shekara nawa ina neman Makari, na ce zamana ina neman sa munazara, yau shekara nawa? Ba ya taɓa cewa ya ba da dama a zo a zauna ba? Ban amsa ba? Ka tuna lokacin? Shekara nawa? Shekara wajen 3 da suka wuce ko 4. Makari ya ce a zo a zauna, na zo na ce na amsa. Ƙarya yake dai ya ce ai shi kaza da kaza da kaza da kaza. Ƙarya yake yi. Saboda har abin da yake cewa ya karanta na luga, ni na san ba abin da zai nuna min a lugar da yake magana. Ƙarya yake wallahi. Aquluha la fakhran, wallahi. Wallahi ba alfahari ba. Da shi da na gaba da shi profesosin. Ina ba da muna fahimta, masu 'yan rubuta ɗan aje a rubuta wani topic, a zo a ce an naka shaka shikenan sunanka profesa ko sunanka dakta. Shirman banza, shirman wofi. Wannan ne luga? To ka amsa waccan tsohuwar goron da ka bayar na gayyata. Na amsa tun wancan lokacin, yanzu ka amsa mu yi da kai. Jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu. A ku ba mu dama mutanen da suke tare da mu online, masu kallon mu ta Facebook, ku ba mu dama mu ba su abin nan, mu ba su damar kira WhatsApp call da Allah jama'a, ba za mu daga kiraye-kiraye da yawa ba. Za ku iya kiran mu WhatsApp call, za mu ɗan ɗaga ɗan kiraye-kiraye mu ji tsokacin al'umma a kai. Saboda abin ya zama topic. Ya tara mutane yana ta yawo da su. Ya ɗebo lalatattun mutane gurɓatattu waɗanda suka fi kowa lalacewa. Gurɓatattun mutanen da ba a san su da aƙida ko tauhidi ba. Matsiyata masu yaƙar aƙida da sunna su ya tara yana ta yawo da su da babbar riga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Karamakallahu, sunana Lawan Sale, ina kira daga Maiduguri.
Lawan, muna maraba da kai daga Maiduguri. Bismillah.
Kai, a karamakallahu, abin takaici dai yana kara daduwa a Najeriya. Ikon Allah, da dan bid'a da ahlus sunna za su hada kai, ai wannan abin kunya ne ma.
A duk yan bid'a ne mala, duk yan bid'a ne, gashi Sufyanu Sauri ya faɗa. Ai da an gansu tare duk yan bid'a ne, ba wani ahlus sunna a ciki. Duk wanda ya amsa wannan kiran na Makari Duk yan bid'a ne, duk yan bid'a ne, haka Sufyanu Sauri ya faɗa.
sunna kawai. A gashi nan an karanto, wai su ilimin su sun take ni, da yake ilimin suna ga kamar ba ilimi ne mai albarka ba. Wayannan mutane fi sabilillahi, wayanda suke shirka karara a fili, su Makari, abun kunya.
Wallahi malam, sai dai Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin, Ubangiji Allah malam ya karfafe ku, ya taimake ku.
Amin, amin malam Lawan.
Yaki da wannan bidiyon, Ubangiji ta'ala yawaita mana irin ku a karfafa.
Amin malam Lawan, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Kana magana da Zakariya ne.
Zakariya daga ina?
Daga Libya.
To ba daga Accra ba kenan. Eh.
Daga Libya. Malam Zakariya, muna maraba da kai.
Barka.
Bismillah.
Allah saka malam da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Muna jin magana akan wani haɗin kai. To mu abinda muka ji, haɗin kai shine kawai a dawo ga koyawar Annabi, a bar shirka da kafirci.
Wannan shine magana. Shine magana, Zakariya.
Mu shine magana kawai, ba wani haɗin kai insha Allah.
Jazakallah khairan, mun gode.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, mallam Baffa, barka da.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Husaini daga nan ƙasar Gabon.
Malam Husaini daga Gabon, muna maraba, bismillah.
Allah Baffa, ni abin da nake so kawai a saka ni a cikin group.
WhatsApp group? To shine kai magana ta wannan layin da ka kira, za a saka insha Allah, za a tura ma link.
Okay, so babu laifi.
To muna godiya. Yawo, yawo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Sheikh, barka.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ibrahim Abu Musa.
Malam Ibrahim, daga ina?
A wani lafiya?
Alhamdulillah, daga ina kake magana?
Daga nan birnin Abidjan.
Daga Abidjan. Muna maraba, bismillah.
Na'am, nace game da wannan haɗin kai, SA anya akwai ahli sunna a ciki kuwa, saboda ban ga ya ziyarci malaman sunna ba.
A dama waye ahlus sunna? Ai gashi nan mun faɗa, Sufyanu Sauri ya ce in ka ga mutum da ɗan bid'a to kawai tare suke, kawai magana in ma ya ce yana nuna cewa shi ahlus sunna ne, ƙarya ne.
Saboda na ga 'yan izala kawai, shugabannin izala ne ya ziyarta da Dr. Gumi da su Malam Abdulwahab.
To shine waye ahlus sunna cikin waɗannan ko? Kai ma abin da ya rikita ka kenan.
Eh, shi na nace ai su bakin ba ahli sunna bane ba, bai kamata ka fito ka kana wahala da kanka ba kuwa. Kawai cewa za kai dai dan juma ya dan jumai.
To ai haka na faɗa ɗin, dan juma da dan jummai shine dai abin da na faɗa.
Hakan nan.
Shine ai dama ban wahalar da kaina ba, ka gane? Ai ban wahalar da kaina ba, dama baka ji na faɗa ba nace duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, in kai ma kana tare da su duk kuna tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
A sunana Abubakar Ahmad daga garin Potiskum, Yobe State.
Malam Abubakar daga Potiskum, muna maraba, bismillah.
Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ina maka godiya sosai sosai da wannan karuwa da kake kawo al'umman musulmai baki ɗaya.
To Allah ya amsa.
Wato ya Sheikh, wannan matsala da kake ganin ta mu musamman a nan garin Potiskum. Wallahi Allah ya jarrabe mu da wani malami, wani wai ana ce masa Abdallah, wani mai rawan kan gaske. Wallahi malam ya rudi al'umma ahlus sunna matasa irin wanda ilimi bai ishe su sosai ɗin nan ba, wallahi da irin wannan maganan haɗin kai ɗin nan.
Na san shi, na san shi ƙwarai, masharranci ne wannan yaron. Shi asalinsa shi muna da tarihinsa.
Masharrancin gaske ne wallahi malam.
Muna da tarihinsa cikakke shi wannan Abdallan da kake gani. To kawai dai kusan bai isa ai magana da shi ba, amma zaka ga shine ai a hannun daman makarin ai duk inda ake shiga. Ba yaron nan wani dan lukuti ba, wani dan lukuti haka.
Gaskiya ne.
Ba shi ba?
Gaskiya ne. Eh, shine ƙwarai.
Yawa, mun san shi. Shi wannan Nijar ya je nan yayi karatu a wannan jami'an nan ta Larabci. To su kuma 'yan ikhwan ne, 'yan ikhwan ne, a nan ya samu aƙida ta ikhwan da manhaji na ikhwan. To manhajin ikhwan ne ya dawo da shi. Ai muna da ciki duk wanda ka gani duk muna kallon su, duk mun san abin da suke. Kowa muna bin sa dalla muna ji.
Matasa wayanda ba su san me suke yi ba game da irin wannan, kaga wai a haɗa kai da 'yan shi'a, a haɗa kai da wani. Kwanaki ne masa kwamen. Wannan abu nan na maganan na wannan na Fudail bin Iyad. Na Sanda na abu nan masa na quoting masa saboda na san ya karantar da Sharhu Sunna.
A da ne, kafin ya tafi Nijar ne.
Ba ɗaya duk abin da ka karanta da cikin Sharhu Sunna ka warware shi.
Kafin ya je ya haɗu da 'yan Ikhwan ne. Shine in ma ya da yayi wani abu na da'awa.
Sai ce mun wai Allah ya isa, wai ban mar adalci ba. Na ce ba wani adalci wallahi.
Kafin ya haɗu da 'yan Ikhwan, kafin ya haɗu da 'yan Ikhwan ne.
Haka ne, malam.
Eh, kusan shine.
Malam, muna jin daɗi sosai sosai.
Jazakallah
khairan. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare ka da tsarewarsa ya
Allah. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka Sheikh, Allah ya kara ma lafiya.
Amin, amin. Da wa muke magana?
Kana ki magana da Ibrahim Khalil daga nan kasan Kumashi.
Malam Ibrahim daga Kumasi, muna maraba da kai, ko Kumashi.
To muna maraba da kai ƙwarai, ka zo Kumashi ba mu samu mun zo maka ziyara ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka bukatanka, ya sa wannan aiki da kake yi ya saka ikhlasi daga ciki.
Amin, amin.
Ke faman ainihin
Na gode sosai.
Allah ya kiyaye.
Na gode sosai, jazakallah khair.
Ina da wani tsokaci ne dan ƙarami kamar minti 1 dai haka.
To bismillah.
Game da wa'annan mutanen wa'annan da ba sa son gaskiya, in za ka lura Sheikh, ran da ka je Alpha Radio. To ina jin kaga duk waɗanda suke kira da suke ta babatu suke cewa a zo a yi munazara, a zo a yi meye, kuma kana cikin Kumashi fa, amma suke cewa wai ka tafi. Wai ka zo ka tafi, ka zo ka tada hargitsi ka tafi, da aka ce ka zo a yi munazara ka tafi, kuma kana cikin Kumashi. A lokacin da suke cewa ka tafi kana cikin Kumashi kuma ba inda ka tafi. To kaga wannan yana nuna cewa waɗannan mutanen ba gaskiya suke so ba.
A ƙarya suke.
Ai lokacin da kake magana cikin littafi na Imam Al-Albani da wani ya kira ka, yake cewa wai ai maganar Imam, kaga karatun ma gaba ɗaya ba su san karatun ba, ba su san kamar akwai kalamul matin, sannan akwai kalamul ladhi yasruduhu al-matin wanda ghaira kalami.
Eh, duk ba su san wannan ba, ba su san wannan ba.
Ba su san wannan ba, amma sai ka ga
Shi yasa na gaya musu ai, shi yasa na ce musu ni fa Tijaniyar ma ba Inyas ɗin aka nemo ba fa, ina gani ba ni da ma fasa'a fa wanda za mu tattauna.
Wallahi gaskiya, domin ba sa fahimtar abin da ake faɗi. Yanzu kawai suka ga mutum yana da
Amma da za su tono Inyas ɗin, ina ga shine ma ni za mu zauna.
Wallahi da yana da kyau, amma kaga ba za su iya ba. Kaga yanzu su akan su karan karan su a wannan littafin nasu Jawahirul Ma'ani, ai akwai inda Harazimi ke koro maganganunsa, ba maganan Shehu Tijjani ba.
Eh mana, akwai na Harazimi daban, akwai kowanne ai muna warewa.
To amma su ba su gane kamar littafi an ce Imam Al-Albani na da littafi, zai iya ya ɗauko maganganun mutane sa'an nan ya zo ya ce kultu ko ya ce ga ra'ayina.
Shine na gaya maka ai jahilai ne.
Su wa'annan duk ba su san shi ba.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Amin, amin,
Muna godiya, mun gode sosai, mun gode. Amin, amin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Saminu Zakariya daga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Gaidam.
Malam Muhammad Saminu Zakariya, muna maraba, bismillah.
Eh, gaskiya malam, wato abin da yake faruwa malam. Da ina ba amma
Na'am? Ba ma jinka. Kace menene? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji malam?
Yau yanzu muna jinka, bismillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Muna magana da Umar ne daga Bauchi.
Malam Umar daga Bauchi, muna maraba da kai, bismillah.
Na ji bayananka tun daga farko har zuwa wannan, kuma gaskiya akwai abubuwan da da yawa
Mun fahimta kuma ya ɗan fito mana fili. Saboda daga farko abinda gaskiya mu a nan ɓangaren muka fahimta, gaskiya akwai kyakkyawan niyya a yanayin yadda suka yi bayanansu, da yadda na ga sun je wajen Dr. Gumi, da yadda na ga sun je wajen shi Sheikh Abdulwahab Abdallah. Na ji nan a yanayin gaskiya yadda bayanan suka fito, ni ban ga wani a shi wannan tafiyan nasu ba, sai dai yanzu da kai bayani na gane cewa in dai har a bayanansu ne, ba za ka taɓa iya gane cewa ko wani abun da suka kulla a ƙarƙashin ƙasa ba.
A dama mana. Dama mana.
In dai maganan na ne yanda suke faɗa, haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai ɗin nan, ni a yanda suke bayani dan ban ga yanda suka gwada cewa ai ana so a canza mu wani aƙidansa ba ne.
A'a, ai dama yaushe, akarmakallahu, yaushe za ka yi mutum sata ka ce masa gani nan ni ne ɓarawo ina zuwa? Kaga ai ba a haka. Ai ba a haka. Ai ce masa ma za ka yi ma za ka koya masa yadda zai kare dukiyarsa. Ko ba haka ba?
To amma malam, mukaranan da kai na haɗa maganan cewa a lokacin da shi aka yi yaƙin Badar da aka samu matsala tsakanin su musulmai wanda suke ɓangaren yan uwan Abdulmuttalib da sauransu, yanda aka samu wannan, shi nake ganin kaman shi wannan ɗin ya ɗan yi zurfi, saboda su ai yanzu ba maganan a ɓangaren su ba magana, ana maganan lokacin ana zaman lafiya ne, tunda a lokacin annabin ma ana zaman lafiya da su kafin lokacin yaƙin ya zo.
A'a.
To yana kamar
A'a, maganar da nake, a'a, baka gane ba. Maganar da nake yi shine akan aƙida, akan aƙida ga abin da ya faru tsakanin ƴan uwa, kakanninsu ma tagwaye ne. Ka gane?
Na'am.
Nake cewa kakanninsu tagwaye ne, wato Hashim da Abdi Shams tagwaye ne, ƴaƴan Abdi Manaf tagwaye aka haife su.
Na'am.
To amma kaga saboda aƙida da bambanci na aƙida da mahimmancin aƙida da tsadatta, akan wannan sun zara takobi sun kashe juna. To kaga aƙida abu ne mai tsada, shine magana da nake yi, ba wai ina magana wa waɗannan abin nan ba. Ba kuma na ce duk wanda ka gani mushriki ne cikin wancan tawagar ba. Ba haka nake nufi ba.
Na'am.
Ina bayanin mahimmancin aƙida, cewa gashi ga ta yanda addinin namu ya fara. Addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, ga ta yanda ya fara.
Na'am.
Yawwa, to da haka su gane cewa addini ba abun wasa ba ne, aƙida ba abun wasa ba ne. Matuƙar mutanen nan suna yaƙar aƙida da tauhidi, sakin jiki gare su ba ƙaramin sakarci ba ne da wauta da rashin lissafi da rashin hankali da rashin hangen nesa.
Na'am.
Wannan shine bayanin da duk mai hankali zai yi, kuma duk wanda ya san abin da yake yi.
Yanzu kama
Na gaya maka da muna da lokaci yanzu da sai in kunna maka jawaban Dr. Sani ka ji abin da ya faɗa. Wato abu ne da duk mai hankali zai gane cewa wannan wato akwai haɗari sosai, rainin hankali ne ma. Kai Makari ma ya raina musu wayo gaskiya. Gaskiya ya raina musu wayo ma.
Amma ni nake ga Kai baka ganin misali za a iya yi ba tare da a zo haɗa kan, saboda musuluncin Najeriya gaskiya akwai abubuwa
Ya raina musu wayo. A'a, wanda abu ne musuluncin Najeriya kuma da baka, akramakallahu. A bar wannan magana da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dama malam, an wuni lafiya?
Barka dai, da wa muke magana?
Masaudu daga Jado.
Malam Masaudu, muna maraba, bismillah.
Dama malam, ina son ka dan Allah.
Ahabbaka Allah allazi ahbabtani fi.
Ya yi malam, Allah ƙara imani.
Amin, amin Malam Masaudu, muna godiya, Allah ya amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya shekana.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Adamu Muhammad daga garin Gombe.
Malam Adamu daga Gombe, muna maraba da kai, bismillah.
To Allah ya maka muwafaka, Allah ya datar da kai, Allah ya dama da kai gidan Najeriya cikin koshin lafiya.
Amin Malam Adamu, Allah ya amsa.
Wato wannan tataburza da ake tsakanin 'yan ɗariƙa da ainihin sunna, su kansu sun san cewa tabbas lallai suna kan bata. Wato wajahadu biha ne wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
Na'am.
Sun riga da sun san cewa ba sa kan daidai. Sunna ita ce akan gaskiya. Ina mai tabbatar maka, akaramakallahu, ba wani ɗan ɗariƙa da zai sha giyan wake ya ce zai zanna da kai wai dan a tattauna da kai akan sunna da ilimi, wannan ba zai yi wa. Har abada wannan ba za su karɓi wannan ba.
Sun san ba su da gaskiya ƙwarai.
Yau abin da 'yan ɗariƙu kuma ba su gane ba shine, shi fa Ahlus sunna da ko kuma salafi da yake bin tafarkin magabata, ba wai fa yana yi wa bid'a raddi akan wasu ɗaiɗaiku ba ne. A'a, raddi a addini mu a wurin mu ibada ne.
Na'am.
Saboda haka muna raddi ne, ana raddi ne a addini wa bid'a. Yau inda Najeriya kaf ko duniya kaf za su dawo kan tafarkin sunna da tafarkin magabata, ba za a bar fa yin raddi da lugude akan Tijjaniya ba.
A ƙwarai da gaske.
Yawwa, wannan shine abin da ya kamata su gane. Su dai da yake ce abun ya riga da ya faɗo kansu, sun faɗa jarrabawa, so sai dai a ci gaba da musu addu'a da kuma fatan Allah da su kan daidai.
Amin, amin, Malam Adam. Muna godiya.
Ba wai fata ake su dawo kan daidai. Allah ya tar da kai, Allah da mu gida Najeriya. Allah ya saka.
Jazakallah khairan, Malam Adam. Mun gode sosai, mun gode. Mun gode. To jama'a, a taƙaice ma waɗanda ba su samu damar kira ba, da Allah su yi haƙuri. Za mu dasa aya a nan. A taƙaice shine wannan ɗan ɗariƙa yana da planning, yana da plan, ko ake cewa da Turanci, wato yana da tsari na nesa. Yana ƙoƙarin ya yi amfani da tunaninsa da wayansa da dabararsa don karya da'awar sunna a arewacin Najeriya da canja ta da sufanci. Kuma ya yi dace cewa waɗanda suke jingina kansu zuwa ga cewa su ne masu kira zuwa ga sunna ɗin, ya yi dace ya tarar sakarkaru ne, ya tarar da su suna cikin gafala, suna cikin gafala, sun manta ƙimar aƙida ko ma ba su ma sani ba, sun manta tsadar abin da suke jingina kansu gare shi ko ma ba su sani ba. Da haka a shirye suke su ba shi haɗi ya cimma burinsa. Yana so ya rusa shingen da yake tsakanin masu tauhidi da masu shirka, don ya samu damar kwasa cikin mabiyansu, ya ƙara a nasa mabiyan. Babu shakka shi ammi gama garin mutum, in ya ga malaminsa ya miƙa wuya, to shi ma zai miƙa wuya. Ina fata muna fahimta. Waɗannan makarantun da Makari ya buɗe da nake ba da labari, na ce in ka bi zai wahala ka nemi wani state arewacin Najeriya bai da makaranta ɗaya, biyu, uku, manya-manya kuma. Gashi kwanan nan ana zancen ya buɗe jami'a a Zaria ta mata zalla kuma. Ya duba ya ga me mutane suke buƙata. Mutane suna so a ce 'ya'yansu mata suna me, za su yi karatun university ba tare da maza ba, saboda ana tsoron tarbiyya ko? To ya san buƙatuwar mutane zuwa ga wannan. To yanzu ya samar da wannan jami'a ta mata zalla. Mutane za su zama suna da kwaɗayin wannan jami'a, suna da buƙatar ta. Kana da 'ya'ya mata, kana so ka ajiye su su yi karatu tsakanin 'yan uwansu mata don kula da tarbiyyarsu. To amma kuma sai ka ce to fa Makari ne fa, amma baka yadda da aƙidarsa ba, kana ƙyamarsa. To sai ka ga malamin ka ma ya miƙa wuya, suna cin balangu shi da Makarin. Ina fata muna fahimta. Shikenan wannan ƙyamar tasa da kake yi sai ta gushe ko ta ragu, ta yanda zaka iya ɗiban 'ya'yanka ka bashi a jami'a. To in ka bashi 'ya'yanka a jami'a, shi kuma ya san ta ina zai shigar musu da wato addininsa na Tijjaniya da fikirarsa mulawwasa da ƙazantaccen tunaninsa game da addini. Ya san ta ina zai shigar 'ya'yanka su fita da juyayyen tunani na ɗariƙa, ba tunanin da ka koya musu na Ƙur'ani da hadisi ba. Ina fata muna fahimta. To da haka yanzu ya ɗauki matakin ya jawo sakarkarin malaman nan naku a jikinsa don ku saki jiki da shi ku bashi 'ya'yanku. Ku saki jiki da shi ku bashi 'ya'yanku, ya canja musu tunani, Ya ɗora musu tunani nasu na 'yan ɗariƙa. Kuma sai ya yi dace cewa malaman gafalallu ne, sakarkaru, wanda ba su san abin da suke ba. To kaga kenan wato masifar tana gab da faruwa. Yanzu za a ɗebi yara a kai makarantunsa. Mutane sun fahimci sunna fa, sun gane abin nan, Tijjaniya halaka ce, amma yanzu gashi an zo da sabon salon da za a wato raunana aƙida ta alwala wal bara. Za a raunana alwala wal bara a zukatan mutane har su ɗebi 'ya'yansu su kai hannun ɗan ɗariƙa. Amma aƙidar wala wal bara tana raye a zukatan mutane, ta ina ko a sama ta ɗaya je gina makarantar za ka ɗebi 'ya'yanka ka kai? In dai aka ce ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya, ba wai ta mata zalla ba, ko ina ya je ya gina ta, ai ba za ka ba shi 'ya'yanka ba, ai ba za ka ɗauki 'ya'yanka ka kai ka ba shi ba, saboda baka yadda da addininsa ba, baka yadda da aƙidarsa ba. Ta ya za ka ba shi?